To amma bari na tambaye ka, kai waye zai bi ka cikin kabarinka a lokacin da a cikin duniyan nan ka ba da rayuwarka gabaki ɗaya a neman likes da followers da viewers? Kai, tambayan da zan maka, wane ne zai bi ka a lokacin da kake cikin kabarinka? Ka taɓa tunanin haka? Ranar tana nan zuwa, tana tafiya da sauri yadda baka tunani, kuma za ta zo ta ranar da za a saka a cikin kabarinka ba tare da kowa ba, kai kaɗai. A lokacin da za a kama ka, a ɗauke ka, a wanke ka, a sa ka a cikin likkafani, sannan a tafi da kai cikin kabarinka. Su waɗannan da suka ɗauke ka suka kai ka cikin kabarinka za su dawo su koma cikin rayuwansu, su rungumi wayoyinsu da iyalansu, su barka, sun mance da kai kenan har abada. A daidai wannan lokacin kuma kai babu wani abin da zai sake zama mai amfani a gare ka wanda zai amfane ka illa abu ɗaya, shine aikinka, aikin da ka gudanar a cikin rayuwarka ta duniya. Ba wani abu da zai zo ya taimake ka in ba aikinka ba. Aikinka shine kaɗai zai kuɓutar da kai daga azabar Allah. Za su tafi su shiga shagulgula na duniya, su je fati suna dariya. Waɗannan su ne waɗanda suka kasance abokanka wanda kuka kasance kuna rayuwa. Ɗan kukan da za su yi ɗan lokaci ne, kai kuma kana can an barka, daga kai sai aikinka, daga kai sai abin da ka aikata a duniya. Sun manta da kai har abada, kamar baka taɓa rayuwa a duniya ba. Babu wanda zai sake tunawa da kai, sai dai idan an tuno da kai a ce, "Allah sarki, ne ya tafi har abada, ba za ka sake dawowa ba." Kuma abin nan da ka aikata, wanda ka samu aka baka shekara 1, 2, har shekara 30, 60, 70, wannan aikin da ka aikata a cikin waɗannan shekaru su ne za su zama fitila a gare ka a ranar da aka saka a cikin kabarinka. Ka sani lokaci baya jira kwata-kwata, lokaci baya jira, tafiya yake yi. A lokacin da kai za ka kasance a cikin kabarinka, a cikin ɗakinka 4 by 10 wanda ya kasance akwai duhu a cikinsa, ba abin da zai kawo maka haske a cikin wannan kabarin naka illa ayyukanka. Aikinka ne kaɗai zai haskaka maka cikin kabarinka, ya buɗe maka shi. A wannan lokaci kuɗinka ba za su taimake ka ba, abokanka ba za su taimake ka ba, haka zalika iyayenka da ahalinka gabaki ɗaya babu wani amfaninka da za su yi. Haka zalika waɗannan followers da ka tara ba za su taɓa amfanar da kai komai ba.